Lancer le direct zaki. Yana nan gai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa a wannan majalisi namu, a wannan masallaci Masjidu Taqwa ko, wanda ke nan ta gabati Basura, inda yau za mu yi darasi na uku a cikin littafi na Sharhu Thalathati Usul da al'allama Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya yi ma littafi matani Al'usul Thalatha na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. A darussa da suka gabata, mun yi bayani akan shi wannan littafi da waɗanda suka wallafa shi, imma matanin imma sharhi. Sannan mun shiga akan littafin da ta'aliki da malam yayi game da mai littafin ya rubuta tun daga farkon Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun yi bayani akan ma'anonin basmala da kuma abin da yake ɗan kaɗan daga hukumce-hukumcen nahau. Ina ga mun tike ne a sati da ya wuce a inda yake cewa mun yi i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Al'ula al'ilm wa huwa ma'rifatullah. Ina ga mun yi shi ko? Yawwa, mun ga matakan ilimi. Ilimi yana da maratib kamar yadda malam ya ce. Wa zai tuno mana wannan maratib na ilimi? Martabobi na ilimi guda nawa ne? Ha? Guda shidda ne. Na farko akwai al'ilm, wa huwa idraku shay, ha?
إدراك شيء على ما هو عليه.
Ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Wannan shine yaqini kenan. Sanin abu da yaqini shine ilimi. Malamai nan suna faɗaɗa shi ma ilimin mataki uku. Ilimin kansa akwai ilimul yaqin, tunda ilimi shine yaqini, to akwai ilimi na yaqini, akwai ainul yaqin, sannan akwai haqqul yaqin. La tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha, sai ce mi ainul yaqin. A'a, ba shi ba ne nake nema. Kalla law ta'lamun, nan ilimi ne yaqini, ilmul yaqin. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin shine ilmul yaqin. La tarawunna al-jahim, wannan ainul yaqin ne tunda gani ne. La tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha ainul yaqin thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Shine suke ba da misali menene ilimi ne yaqini da aini ne yaqini da haqqul yaqin. Sune kamar yanzu kana da ilimi cewa akwai fleuve nan, fleuve Niger, amma ba ka san akwai shi a rubuce, ka karanta akwai shi, amma baka taba zuwa ba. To wannan kana da ilimi kenan, ilmul yaqini. To.
To da ka taso ka zo wurin fleuve kin, ya zama mi? Ainul yaqin. In ka shiga cikin fleuve in har ka ɗauki ruwa ka sha, ya zama haqqul yaqin. Ma'ana ka ma san yadda ruwan shi yake, ka ma duka. Wannan shine mataki na farko kenan na ilimi, shine sanin abu a yanda yake. Mun gane ko? Sani kuma sai da dalili, ba a sanin abu babu dalili. Sannan mataki na biyu shine jahilci. Shi ma jahilci wanda ake ce ma al-basit, al-jahl al-basit, shine mi? Adamul idrak bil kulliya, shine rishin sanin abu kwata kwata, baka san shi ba, baka ma taba jin shi ba. Shine waɗansu malamai sun yi so a ce ummiya. Ummiya shine yanda mutum ya uwarsa ta haife sa bai san komi ba, to yana ummi, sannu sannu ne yake sanin abubuwa ko? To wannan shine jahilci wanda suke cewa basit, rishin sanin abu bil kulliya, baka san shi ba, baka kuma an tambaye ka zaka ce baka sani ba. Sannan akwai al jahlul murakkab, shine jahilci dori akan dori. Shine menene? Idraku shay ha ala wajhin yukhalifu ma huwa alayhi. Ka riski abu ta hanyar da ta saba mai yanda yake, ta inda an tambaye ka zaka ba da amsa, amma kuma in an diba ba haka abun yake ba. Kaga wannan in za a koyar da kai ana da aiki biyu. Shi wannan aljahalul basit in za a koyar da kai aiki ɗaya ne, shine a faɗa maka a baka dalili sai ka yarda, shine. Amma aljahalul murakkab shi in za a koyar da kai sai an bi hanya biyu. Na farko sai an tunkuɗe wancan sanin da ka ɗauka sani ne, tunda za ka ɗauki wani abu a matsayin sani amma ba sani wani, ma'ana ya saba ma yanda yake. To na farko sai an tunkuɗe maka wannan yanda ka ɗauke shi na an nuna maka ba haka nan ba ne. Sannan aiki na biyu shine a kawo ma yanda yake. Sannan na gaba shine alwaham ko? Alwaham shine abubuwa guda biyu. Ko mu fara da ashak, an yi saurin gane alwaham in an yi ashak. Shakka shine kana shakka tsakanin abu guda biyu amma baka rinjayar da kowanne ba, duka ka ɗauke su 50-50, yana yawa kaza ne kuma yana yawa kaza ne, amma babu wanda ya yi ƙarfi rinjaye a ciki. To wannan shakka kenan. Sannan akwai shakka wanda za ka rinjayar da wani abu. Akwai wasu abubuwa da suke nuna ya wannan ɓangaren ya fi ƙarfi. To wanda ya yi ƙarfi shine al-dhann, wanda aka fi ƙarfin shi shine al-wahm. Wannan su ne matakai na ilimi da muka gani kamar yadda ya gabata. Bayan haka mun yi annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Mala ya ce annahu yajibu alaina. Menene ma'anar yajibu alaina? Yana zama wajibi a kanmu. Wani irin wajibci?
Wanda ya yi kowa
Wajibi ma'ana na wajibi na fardu kifaya ko fardu ain? Fardu ain. Yajibu alaina wannan ilimi, wannan masail wanda zai ya kawo guda huɗu, saninsu wajibi ne a dukkan musulmi. Ilimi ne wanda musulmi ba zai wadatu da shi ba, don haka fardu kifaya ne, don ya danganci mi aƙida. Shi ilimi na aƙida, sanin Allah, sanin annabi, sanin addinin musulunci da dalilansa, mun gane ko, wajibi ne akan kowa, saboda dan shi ne aka halicci mutane. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To shi ko baka bauta wa Allah baka san shi ba, baka bauta wa Allah baka san wane ne annabinka ba, baka bauta wa Allah baka san mamiye addinin ka da abin da ke gyara shi da abin da ke bata shi. Don haka dole ne kowa ya yi wannan ilimi. Sannan in kun lura ta yake da ya zo fassara sai ce al'ula shine sai ce al'ilm. Abubuwa guda huɗu ne za ka sani. Mai na farkonsu shine ilimi, al'ilm. To menene ilimi? Can mun ga shine idraku shay alama huwa alaihi idrakan jaziman.
To ilimin da yake magana akan shine ilimi wanda ya danganci mi, shine ya fassara ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Wannan shine ilimin da ya kowanne daraja. In kaji ana yaban ilimi, da wannan ne ake. Dan ilimi akwai na addini, kuma a cikin ilimin addinin ma ilimin an kasa su. Akwai ilimin da ya yi wani daraja. Yanzu ilimin sanin Allah ya yi kowane ilimi daraja, tunda shi ne zai sa ka aikata rukunin farko na musulunci, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To dangance da mahimmancin wannan rukuni, tunda shi ya yi kowanne, wanda in baka da shi ma sauran ko kayi ba su yi ba. To ilimin da ya dangance shi ya yi kowane ilimi daraja a duniya. Don haka ilimin da ya yi kowanne daraja a duniya shine ilimin sanin Allah, sanin manzon Allah, sanin addinin musulunci. Sannan cikin ilimin in an zo banda wannan, a cikin addinin musulunci akwai ulumul ghaya, akwai ulumul ala. Akwai ilimi na ghaya, ilimi wanda shine ake so a cimma. Amma akwai ilimin da zai taimaka maka don ka cimma wancan ilimin. Kamar yanzu wannan karatun da muke ilimi ne na gaya, ilimi ne wanda kowa kamar shine objective, shine ake so a kai gare shi, a san wane ne Allah, a san wane ne manzon Allah, a san menene addinin musulunci. Amma akwai ilmomin da za su taimaka mana don mu kai ga wannan. Tunda yanzu littafin da muke karanta, da me muke karanta shi? Da me aka rubuta shi? Da Larabci. To shi harshe na Larabci yana da ka'idodi: akwai annahau, akwai albalaga, akwai as-sarf, akwai ulumat da dama wanda suka ta'allaka da sanin Larabci. To su wannan sai su zamanto ulumul ala, ilimi ne wanda zai taimaka maka ka kai ma wancan ilimin wanda shine gaya. Sannan bayan wannan ilimi akwai ilimi na harka duniya, ka san likitanci, ka san kanikanci, ka san gini da sauransu. Kaga yin wanga sai da aka yi ilimi ko? Yin wannan ma ilimi aka yin wannan an yi amfani da me? Amma ilimi ne na addini? Ba ilimi ba ne wanda in ka mutu za a tambaye ka akan shi, a ce wani salula kai aiki da shi. Akwai wanda za a tambaye shi wani salula kai aiki da ita, in ba ta hanyar kasbu ba. In ka same ta a halal shikenan, in ka same ta a haram amma sakamako wannan shine. Amma dan ka mutu baka ɗauki salula ba, miye matsalarka? Amma ka mutu baka san annabi ba, kana da matsala ko baka da? Don haka ilimi shi na duniya ilimi ne na wanda ya danganci mahimmancinsa. Akwai ilimin da yake taimaka wa mutane wajen inganta rayuwarsu ko inganta lafiyarsu. Yanzu likitanci kaga yana da muhimmanci, don in baka da lahiya ka samu a baka magani ka wanda ya dace da cutarka ka samu lahiya. To kaga neman ilimi na likitanci yana da amfani ke kuma yana da muhimmanci. Bai kamata ma a ce musulmi ba su da likitoci, komin su sai an tayi ga kafirai. Kaga nan yana iya zama fardu kifaya ma a ce a fanni na likitanci muna da me? Muna da ƙwararru. A fanni na tsaro muna da me? Ƙwararru. Kaga nan yana iya zama fardu kifaya. Dole ne a samu jami'an tsaro wanda suka ƙware akan harkar yaƙi domin su magance mana waɗanda suke hana mu shakat. Dole ne a samu ilimi wanda kowane fanni ya danganci muhimmancinsa. Sannan daga baya akwai ilimin da bai da amfani. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Akwai ilimin da bai da amfani. Wasu suna koyan ilimin da bai da amfani. Yanzu dan kayi ilimin femi Nijar, menene zai amfana da kai? Ko kayi ilimin sihiri, yin sihiri, sai dai cutar da kai. Ko kayi wata filozofi, kawai sai dai kai ta jayayya ga banza. Mun gane ko? Akwai ilimi wanda ba su da, kamar malaman da suka ce ilmul kalam, sai su komi suna da musu a ciki, suna jayayya akan komi, don sun karanci kawai ilmul kalam, ilimi na zance. Maganar ka ka faɗe ta gaskiya ce ba, sai a juya ta sai a maida ta ƙarya.
Almuhim, ilimin da malam yake magana akai a nan wani ilimi ne? Shine ilimin addini, kuma shine ake yaba ma da kaji Allah yana yaban ilimi a Qur'ani, yawanci ilimin addini. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Inna ma yakhsha Allah min ibadi, sai ce mi al ulama. To wannan duka ya danganci karatu ne na addini. To mun karanci al ilmu, ilimin sanin Allah. Ilimin sanin Allah shine muka yi magana akai, shine ma'arifatullah ko azza wa jal bil qalb, ilimi da zuci, kamar yadda muka ce ilimi ne kuma wanda zai ja ka zuwa ga kai imani da samuwar Allah da rububiyarsa da sunayensa da sifofinsa, kuma ka yi aiki akan wannan ilimin. Ilimin da zai ja ka ka bi Allah, ka yi masa da'a don ka fahimce shi, ka san girman shi, ka san sifofin shi da sunayen shi ko. Gaba wanda za mu tashi shine ma'arifatu nabiyyi, nan ne za mu tashi ko. Sai malam ya ce wa ma'arifatu nabiyyihi, sai mai sharhi ya ja layi a ƙasa ya ce ai ma'arifatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilimin da gaba ta bi ta ilimi shine sanin manzon Allah, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-ma'rifatu allati tastalzimu qabula ma jaa bihi min al-huda wa dinil haqq, ilimin da zai jaka ka karɓi duk abin da ya zo da shi na shirya da addinin gaskiya, wa tasdiqahu fi ma akhbar, da kuma gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Duk labarin da ya tabbata annabi ya ba da shi, ka gaskata shi dan ka san shi, ka san shi wane ne, ka san matsayinsa, ka san ba zai maka ƙarya ba. Wa huwa sadiqul masduq. Wa imtithali ko wa imtithala amrihi fi ma amara, da kuma bin umarninsa cikin duk abin da ya umarni. Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Wajtinaba ma naha anhu wa zajar, da kuma ƙaurace ma duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani gare shi kuma ya tsoratar ko ya tsawatar. To kaga wannan shine natijar yin ko sanin annabi, shine ka san shi, ka yi imani da shi da duk abin da ya zo da shi, gaskata shi cikin abin da ya ba da labari akai, bin umarninsa da kuma mi hannuwa daga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane ka. Wa tahkima shari'atihi, da kuma yin hukunci da shari'ar da ya zo da ita. War rida bil minene bi hukmihi, da kuma yarda da hukuncinsa. Duk abin da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta, ka yarda da shi. Qala Allahu azza wa jalla, ga abin da Allah yake cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Wannan gaba tana da muhimmanci sosai. Sanin cewa sanin annabi sallallahu alaihi wasallam, sanin da zai sa ka yi imani da shi a matsayin manzo kuma bawa na Allah, gaba ce wanda mutane da yawa sun ɓace a cikinta. In ma ta yin sako-sako a kan haƙƙin annabi, in ma kuma wajen ƙetare iyaka, wajen kai annabi ga matsayin da ko abu ne wanda ya shahi haƙƙin Allah ne. Akwai wanda suka yi guluwi, akwai kuma wanda suka yi mi ba su kai inda ake so ba. To amma kai in ka san annabi, abin da zai ja ka ga wannan sani, abin da zai ja ka zuwa gare shi shine ka yarda da annabi manzo ne na Allah subhanahu wataala, sannan kuma ka yarda da bawa ne, halitta ne kamar ka, dan adam ne. Mun gane ko? Baya da siffofi irin na Allah. Annabi baya halitta, annabi baya mallakar ya arzitar da wani ko ya talautar da wani kamar yadda Allah yake. Annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Amma kafin Allah ya sanar da shi ya sani? Bai sani ba.
Kuma abin da Allah bai sanar da shi ba zai san shi? Bai ya san shi ba. To kaga dan adam ne ta wannan ɓangare, amma kuma matsayinsa na manzanci shine me? Shine dan aiki ne daga Allah, kuma duk abin da yake faɗi saƙo ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa. Don haka dole ka bi, dole ka yarda. In ka ƙi bin shi, ka ƙi yarda da shi, to haƙiƙa za ka taɓe a duniya da lahira. Sannan kuma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, dole ka yarda, ko ta ma daɗi ko ba ta ma daɗi ba. Kamar yadda malam ya kawo a nan, ya ce fala wa rabbika, aya a cikin Suratul Nisa, cewa Allah yake cewa fala wa rabbika, ce ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minun, lalle ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun ɗauke ka a matsayin mai yin hukunci akan duk abin da ya gudana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Sannan ya kasance bayan ka yanke hukunci ba za su samu wani kunci a cikin zukatansu ba, a cikin rayukansu ba, mimma qadaita, sakamakon abin da ka yanke na hukunci, wa yusallimu taslima, kuma su sallama gaba ɗaya, su yarda kawai. Ma'ana in ka kai hukunci, ko da lokacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yana da rai, aka kai hukunci sai ya baka gaskiya ko ya baka rashin gaskiya, ko da ya baka rashin gaskiya, dole ka yarda wannan hukuncin ya tabbata, ka sallama, ka bi, ba za ka ɗaukaka ƙara a wani wuri ba. Mana baya daga cikin imani duk wanda zai kawo hukunci a wani annabi, annabi ya bashi rashin gaskiya, sai ya ce zai ɗaukaka ƙara ya kai, to ya kai ina? Kamar yanzu ana in ka kai ƙara wani tribunal, in baka samu gaskiya ba a karin farko, sai ka kai cour de menene, cour d'appel, sai ka yi appel. To Annabi zai yi hukunci ne sai ka kai cour d'appel? Duk wanda ya haka bai da imani. Dan Annabi baya hukunci da son zuci. Mun gane ko? Musamman a ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi hukunci ya ce kaza kaza ne, to baka da zaɓi ka ce kai baka yarda ba. Mun gane ko? Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi, shi ɗan adam ne, sannan kuma kuna kawo ƙara a wurina. To sai ya kasance shi wani yana da daɗin baki, in ya zo zai faɗi magana tiryan tiryan, shi kuma wancan tana yana da gaskiya, amma in ya zo wajen bai da fasaha, bai huddo magana yadda take. Sai Annabi ya ce to mai yiwa ya kasance wani ya zo ya yi magana mai daɗi ko ya faɗi magana, sai aka ɗauke shi a matsayin mai gaskiya, alhali baya da gaskiya. Sai Annabi ya ja hankali ya ce to duk wanda ya san baya da gaskiya, ko da na ba shi gaskiya, ya sani da menene wuta ce zai ci. Ma'ana baka da gaskiya, ka zo kai mi ka lulluɓe gaskiyarka, ƙaryarka sai ka maida ta gaskiya, sai aka baka gaskiya. Annabi ya ce to ka san ko da an baka gaskiya, wuta ce kake ci. Mun gane ko? Amma wannan ayat ta nuna kenan cewa idan ka kawo hukunci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya hukunci ya baka rashin gaskiya, kuma ya tabbata baka da gaskiya, to baka da incin. Ma'ana idan ka ƙi yarda ma da hukuncin Annabi, kaga ka nuna baka da imani. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce inna ma kana qawlal mu'minin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda yana samun wahayi, ko da ya wani abu a kuskure, Allah zai gyara mishi, musamman a cikin addini. Kun gane ko? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun ce akwai lokacin da Annabi zai yi ijtihadi, bai da wahayi, sai ba da abu. To in gaskiya ne, Allah sai tabbatar da shi in ya dace, in bai dace ba, Allah sai kawo gyara. Shi yasa duk abin da Annabi bai bar duniya ba, sai da ya tabbatar da menene addini, menene ba addini ba. Sannan ya ce menene Innama kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Yace kadai ku sani, ya ce kadai maganar mu'minai idan an kirawo su zuwa ga Allah da manzansa domin yayi hukunci a tsakaninsu shine an yaqulu sami'na wa ata'na. Bayan an yi hukunci shine kawai su ce mun ji mun bi, sami'na mun ji, wa ata'na kuma mun bi. Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, kuma wa'annan su ne masu cin nasara. Wa qala ta'ala, sannan Allah yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sannan dukkanin yana bayani ne akan annabi in ya hukunta abu dole ka bi. Mun gane ko? Ko ya dace da yadda kake so ko bai dace ba. Rishin bi rishin imani ne. Sai ki kawo dalilai game da haka. Sai ki cewa fa in tanaza'tum fi shay'in. Wannan yana daga cikin gabar da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya ku waɗanda suka yi imani, to ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, kuma ku yi da'a ga waɗanda suke jagoranci daga cikinku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi samu jayayya a cikin wani abu, ko ma wani abu ne, kaga fi shay'in ba ma ce wani abu, ko ma menene, in kuna jayayya musamman a cikin abin da ya shafi addini, to farudduhu ila Allah, ku je Allah da manzansa su raba muku gardama. Mana yanzu muna rigima, ni na ce wanga abun bid'a ce, kai ka ce sunna ce, wa zai raba mu? Ha? Wa zai raba mana gardama? Ha? Ina za mu tai? Kai da ka ce ni in na ce wannan bid'a ne, kai ka ce sunna ne, yanzu ana bin mu mi bashin dalili. Ni mi na dogara da shi a Qur'ani da hadisi na ce bid'a ne, kai mi ka dogara da shi a Qur'ani da hadisi ka ce sunna ne? Wanda ya kawo dalili gamsasshe to shi ya ci. Nan waye hukunci? Ha? Allah ne da manzonsa. Allah ta hanyar wahayi ya saukar da aya ya ce kaza ne, kaza kaza ne, matsayinsa kaza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana da rai, in ka je wurin shi zai ce ma kaza ne, zai raba muku gardama. Ni na ce bid'a ne, shi ya ce sunna ce, annabi zai ce kaza ne, shikenan annabi ya raba gardama. To annabin baya nan fa, sai mu nemi hadisansa, hadisansa duk sun yi bayanin addini ko ma menene. To sai dai ana akwai abin da mutane suke kasa fahimta. Shi a harkar addini abu bai zama addini sai da dalili. Ma'ana da kaddara kai ka ce sunna ce, ni na ce bid'a ce. Yanzu da aka je aka nemi hadisai, babu shi a ƙur'ani, babu shi a hadisi, sai ka ce ai Allah bai hana ba, annabi bai hana ba. Wannan zai zama hujja? Ha? Ma'ana wani aiki ne ka zo ka yi, sai na ce wannan abun ya saba ma addini. Misali kai maulidi, sai na ce bid'a ce. Yanzu kai sai ka ce ai a ƙur'ani ba hana ba, a hadisi ba hana ba. A ƙur'ani ina ne aka ce almaulidu haramu, ko a hadisi ina ne aka ce almauludu haramu? Yanzu nan ka kada ka ci gari, ka kawo hujja, ba hujja ba ne. In ka ce kaza ne, dalilin da za ka kawo shine ga ayar da ta ce ya halatta, ga hadisin da ya ce ya halatta. Ba wai ka ce ba inda aka haramta, tunda shi addini dama asalan ba ka fara sai an ce ka yi ne. Harkar duniya ce za ka yi sai an ce ma haramun ne sai ka bari. Amma harkar addini ba ka fara sai an ce je ka yi. Muna gane? Yawwa. Sannan kuma sai mu kawo maka dalilai da suka nuna addini ba a fara shi sai dai sai an koya ma.
Sannan za ka yi. Don shi ne makasudin an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo ne ya yi ya koya ma mutane addini. Don haka duk abin da ya baka a matsayin addini shine addini, abin da bai baka ba to ba addini ba. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan kuma ya hana biɗa, ya ce iyyakum wa muhdathatil umur. To duk biɗa, duk abin da ba shi ya koya ma ba ka zo da shi a matsayin addini, to Annabi ya ce haramun ne. Shikenan, babu wani abu. Don haka fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi imani, ma'ana duk abin da kuke jayayya a kansa, to ku maida al'amari zuwa ga Allah, zuwa ga annabin Allah, idan kuna da imani da Allah da ranar tashin ƙarshe. Ma'ana in kuka ki maida shi ma ga Allah da manzansa, yana iya nuna cewa ba ku yi imani ba, tunda Allah ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ce zalika khairun, wannan shine mafi zama alkhairi, wa ahsanu ta'wila, da kuma mafi kyautatuwar makoma. Wa qala azza wa jal, sannan Allah yake cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, to su shiga taitayinsu waɗanda suke saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi hankali da kansu, an tusibahum fitna, kar su je wata fitina ta shafe su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wani azaba mai raɗaɗi ya shahe su. Qala al-imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad rahimahullah yake cewa atadri mal fitna? A cikin wannan aya da Allah yake cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna, to wannan fitna menene fitna? Imam Ahmad yake cewa shin ka san menene ake nufi da fitina a cikin wannan ayar? Yace al fitna ash-shirk, fitina shine shirk, shirka. Yace la'allahu idza radda ba'd qawlihi an yaqa'a fi qalbihi shay'un min az-zayg fa yahlik. Dan mai yiwa idan ya mayar da wani abu daga maganar Annabi, ya afka cikin wani abu ya auku cikin zuciyarsa na karkata, sai ya halaka, sai ya fada shirka, ya faɗa kafirci. Mana saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin umarninsa zai iya kai ga mutum ya hita daga musulunci. Shine an tusibahum fitna, shine ashirk kenan, aw yusibahum azabun alim, ko kuma Allah ya turo wata azaba mai raɗaɗi ta dirkaki mutum saboda ya yi mi ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-imam Ahmad, wannan mun yi shigo sai gaba ta gaba. To don haka sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sani ne wanda zai sa ka yi imani da shi. Abu na farko kenan, a matsayin manzo ne kuma bawa na Allah. Sannan gaskata abin da ya ba da na labari, ko da ka fahimta ko ba ka fahimta ba. In Annabi ya ce ma kaza zai faru, ko da nan gaba zai faru, bai faru ba. Annabi ya ba da labarin abubuwa da yawa da za su faru bayan mutuwar sama, to dole ka yarda za su faru. Ba Annabi ya ba mu labarin Dajjal ko? To dole ka yarda akwai Dajjal, kuma Dajjal zai hutu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Annabi ya ba da labarin abin da ya wuce gaba, da ya wuce tun kafin ma shi ya zo. Yana ba da labari cikin abubuwan da suka wuce, yana ba da labarin cikin abubuwan da suke faruwa, amma shi baya wurin. To duk labarin da Annabi ya baka, wajibi ne ka yarda ka karɓa. Shi yasa daga cikin labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da, daga cikin hadisi na Abdullahi bin Mas'ud yake cewa haddasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa huwa sadiqul masduq. Sai ya bado labarin yadda ake halitta a cikin mahaifa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Ya ba da labari tiriyan tiriyan tun a wannan lokacin. Su ba su ma san wa ya taba shiga ciki ya san, amma sun gaskata shi ko ba su gaskata shi ba. Shi yasa da zai kawo hadisi ma sai da ce wa huwa sadiqul masduq. Ga abin da yake faruwa a cikin mahaifa, Annabi yana ba da labari a lokacin da babu na'ura Mun gane ko? Wanda za ta san ma a ciki wai akwai ɗan ko babu shi, namiji ne ko mace ne, duk babu wannan a wannan lokaci. Amma annabi yana ba da wannan labari wanda sai kwanakin ga da bincike da kimiyya da abubuwa na aiki suka haɓaka, aka fara fahimtar ma abun haka yake. Kuma annabi ya riga ya ba da labari. To kai ba ruwanka da kimiyya ta tabbatar ko bata tabbatar ba, in annabi ne ya ba da kawai dole ka yarda. Sannan kuma in annabi ya yi umarni dole ka bi. Idan ka ƙi bin umarnin annabi, to ya nuna rauni a cikin imaninka da annabi da kuma rishin sanin wane ne annabi. Kamar yadda zaka ga wasu da yawa za su ce sun imani da annabi. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, ko alam tara ila allazina yaqulu menene yaz'umuna annahum amanu billahi wama unzila ilayk yuriduna an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bih. To zaka ga wasu aikin su yana ƙaryata imaninsu da annabi. Shi kuma annabi in kai imani da shi ka gaskata labarinsa, in ya umarni dole ka bi, in ya hana ka kuma dole ka hannu. Amma za ka ga wani shi yana buga gaba da cewa shi son annabi yake, masoyin annabi ne, har waƙa yake yi, yana rawa, ya fi kowa son annabi. Amma kuma an ce annabi ya hana kaza sai ya kiya. In an ce kala yi maulidi sai ya ce shi sai ya yi. To kun ga abin da malamai suke kawowa yawanci, ta suke imani da annabi da gaskata labarinsa da bin umarninsa da kuma hannuwa daga hannunsa, su ne alamu na me? Su ne ake buƙata da kai, su kuma suke nuna kana son annabin. Don haka sa annabin ba a ma faɗe shi ba, saboda shi son sai ka yi wa'annan abubuwan ne za su fassara cewa kana son annabi. Kamar in ana so a san masoyin annabi, ba zuwa ba za a tambaye shi a ce kai kana son annabi, sai ya faɗi da baki, sai a ce yauwa an rubuta shi cikin masoyin annabi. A'a, kallon shi za a yi, sai a kawo mishi hadisi a ce annabi ya ce kaza. Sai in labari ne, in an ga ya karɓa, to alama ce ta cewa yana son annabi. Sai aka zo daidai wani umarni, sai aka ce annabi ya ce kaza ya kamata a yi, sai aka ga ya yi, to alama ta biyu yana son annabi. Aka zo wani abu aka hana shi, aka ce annabi ya hana, sai ya bari, to alama ce ta me? Ta yana son annabi. Ba wai tambayar shi ba ne za a yi sai ya faɗi ya ce yana so. Yawan tambaya ne za a yi, wane ne zai ce bai son annabi? To shi son annabi shi kuma ba da'awa ba ce, wai ba faɗi ba ne ga baki, ba wuni ba za ka yi kana waƙa annabi wane ne wane ne. In ban duka rayuwarka ko tunani na ya ma rayuwarka ne, tunaninka ya mamaye ni, wane ne wane ne, ba shi ba ne alamar san annabi. Alamar san annabi shine a ga ka yarda da shi manzo ne na Allah, ka yarda da shi bawa ne na Allah, baka ba shi matsayi irin na Allah. Kamar wani gani yake shi in yana so ya nuna yana sa annabi sai ya ce annabi ya san gaibu. In ka ce annabi bai san gaibu ba sai ya ce kai kafiri ne. Shi kuma Allah ƙarara ya ce ma annabi ya ce bai san gaibu ba. Ha? A ina? Wake da aya? Shi saboda shi komi da dalili ake ko? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani su. Sai ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ko qul la aqulu lakum inni malak wala aqulu indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaib. Annabi shi da kanshi Qur'ani ya sauke ce ka ce musu kai fa baka san gaibu ba. Har annabi ya buga, aka buga musu logic, aka ce annabi ya ce da na san gaibu lastakthartu min alkhair, ai da na tattara alharran duniya duk, wa ma masani su, kuma da ban yarda ba wani cutarwa ta same ni. Tunda wanda ya san gaibu duk alkhairi inda yake ya sani, duk sharri kuma inda yake ya sani, dan ya kauce masa. Kenan da ba a samu annabi ya ji ciwo ba, da ba a samu annabi ya yi rauni ba, da ya san gaibu da sai ce in mun je wuri kaza kaza zai same ni, don haka ba na je ba.
Amma sai a samu wani yana da wannan ko ya san gaibu, in za ka yi wani abu shi zai zo ya gaya maka cewa in ka yi kaza zai faru. To qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Babu wani wanda ya isa ya ce ma a sama da ƙasa cewa ya san gaibu sai Allah shi kaɗai. Ba wanda ya isa ya ce gobe kaza zai faru. Ko ya faɗi kawai shaci faɗi ne, in ta faru oho, in ba ta faru ba ma, amma ba dan ya sani ba ne, bai da tabbas, kawai ya canka ne ya faɗi. Wanda yake da tabbas ya san abin zai faru, kuma in zai faru ya zai faru, Allah ne shi kaɗai. To wannan shine imani da manzan Allah ko sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin da zai sa ka yi imani da shi a matsayin manzo, a matsayin bawa na Allah subhanahu wataala, ka karɓi labarin da ya baka, ka yi aiki da hukuncin da ya hukumta, kuma ka bi umarnin da ya maka, ka hannu daga hanin da ya maka. Gaba ta gaba ya ce wa ma'arifatu dinil islam, da kuma sanin addinin musulunci. Sai malam ya ce mi? Yace qawluhu ma'arifatu dinil islam, cewa sanin addinin musulunci shine al-islam bil ma'ana al'am. Akwai islam mai ma'ana ga mammiya. To menene islam mai ma'ana ga mammiya? Shine huwa ta'abbudu bima shara'a منذ an arsala Allahu rusula ila an taquma sa'a. Shine shari'ar da Allah ya shar'anta tun daga lokacin da ya aiko manzanni, tun harkar manzanni har zuwa tashin kiyama, dukkan addinan da Allah ya turo sunansu musulunci. Mun gane ko? Yake cewa kama zakara azza wa jalla zalika, kamar yadda Allah ya ishara ga wannan ko ya ambaci wannan a cikin ayoyi masu yawa. Tadullu ala anna shara'i as-sabiqa kullaha islam, cewa da dukkan shari'o'i da Allah ya saukar da su waɗanda suka gabata sunansu musulunci. Lillahi azza wa jal, ga Allah maɗaukaki. Qala ta'ala, Allah yake cewa an Ibrahim, game da kissar Annabi Ibrahim a cikin suratul Baqara, Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il suna gina Ka'aba, suna addu'a, suna rabbana waj'alna muslimain, ya Allah ka sanya mu mu zamanto musulmi guda biyu, wa min zurriyyatina ummatan muslima, kuma ka sanya a cikin zurriyanmu wata al'umma musulma. Mun gane ko? Sai ya nuna su ma musulunci ne suke, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail musulunci ne suke. Haka da ayoyi da dama, kamar yadda Annabi Musa yake ce ma banu Isra'il, fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, daga Allah kaɗai za ku dogara in ku musulmi ne. Haka Annabi Yusuf da ya zo mutuwa ta yi tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Da haka ayoyi da dama sun nuna dukkan addinin da aka taɓa yi a doron ƙasa wanda Allah ne ya yarda da shi ya aiko manzo don shi, sunan shi musulunci. To wannan sunan Islam ne, sunan musulunci kenan da ma'ana mai gamammiya mai faɗi. Sannan akwai musulunci wal islam bil ma'ana al khas, da ma'ana keɓantacciya, shine musuluncin ba'da bi'satihi ko ba'da bi'satin nabi sallallahu alaihi wasallam. Addinin in an ce islam a yanzu addini ɗaya ne, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan ma'anar musulunci da mai ma'ana keɓantacciya wanda ta keɓanci addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yace yahtassu bima bu'itha bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. In an ce islam ya keɓanci, a ma'anar shi keɓantacciya shine ya shafi addinin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Li'anna ma bu'itha bihi annabi sallallahu alaihi wasallam nasakha jami'al adyan, saboda duk abin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na addini ya shahe dukkan addinan da suka gabata. Da a yanzu babu wani musulunci sai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya soke duk addinai da suka gabata. Fasara sai ya kasance manittaba'ahu musliman, duk wanda ya bi addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi to shine musulmi. Wa man khalafahu falaysa bi muslim, duk wanda ya saba ma wannan addinin to shi ba a kiran shi musulmi. Yace fa atba'ur rusuli muslimuna fi zamani rusulihim. Dan haka a taƙaice zaka ce duk wanda suka bi manzanni a lokacin da aka Bijiro da wannan manzannin a lokacinsu, duk wanda suka bi su sunansu musulmi. Sai ce fal yahud muslimuna fi zamani Musa. Don haka Yahuda a lokacin Annabi Musa, wanda suka bi Annabi Musa lokacinsa, sunansu musulmi. Wan nasara muslimuna fi zamani Isa alayhi salam. Su ma Kiristoci a lokacin da suke biyayya ga Annabi Isa sunansu musulmi. Amma daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya bayyana, amma hina bu'itha annabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa kafaru bihi falaisu bi muslimin. Tun daga lokacin da aka turo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ce su Yahudawa ne ko su Nasara ne, sai suka kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to daga ran nan sun tashi daga zama mi daga musulmi. Tun daga ran nan ba musulmi ba ne. Ya tabbata a ruwaya ta Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasrani wala nasraniyyun thumma la yu'minu bi thumma yamut la yu'minu bi illa kana min ashabin nar. Annabi ya ce ina rantsuwa da wanda rai na wanda ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke a hannunsa. Shine wa? Ran kowa yana ga hannun wa? To Annabi yana yawaita irin wannan rantsuwar, wallazi nafsi biyadi ko wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu yake a hannunsa, shine Allah. Babu wanda zai samu labari na, inji Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba ba Yahude ba, ballantana Kirista, ballantana kuma maguzawa. Mana nan ya kawo ba Yahude da Nasara saboda su ne ake ganin suna riƙe da wani abu mai kama da addini ko. Sai Annabi ya ce to ko su in suka ji labari na suka ƙi aji abin da suke akai suka bi ni har suka mutu a haka, to ba abin da ya cancanci su shiga wuta saboda su kafirai ne. Kai an taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa wani sahabi da wani ba Yahude suka yi rigima. Sai ba Yahude da zai tashi rantsuwa sai ce ya rantse da annabin da ya fifita Musa akan kowa. Sai musulmi abin ya bashi haushi, sai daka mai mari, ya ce na rantse da wanda ya fifita Muhammadu akan kowa. Sai ƙara ta kai su wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake cewa a taƙaice abin da muke so mu kai gare shi shine cewa da Annabi Musa na raye, ma wasi'ahu illa tibai, da ba abin da zai wadaci Annabi Musa sai dai ya bi ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ku daina wani cewa kamar Yahudanci. Ina in ban mance hadisin ba, in ban yi mai lanjan hadisin ba. Almuhim, rigima ta taba faruwa, wani yake so ya fifita Annabi Musa ko Yahudanci akan musulunci. Sai Annabi ya nuna cewa da ko da Annabi Musa ne da shi ma yana raye yanzu, da bai da wani zaɓi sai ya bi wa, sai ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka babu wani wanda zai ji labarin musulunci, ya ji labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ki imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai ya riƙi wani addini shi zai cece shi a gaban Allah. Annabi ya ce ko kusa, duk wanda bai bi shi ba makomarsa ita ce mi? Ita ce wuta. Don haka musulunci a ma'anarsa keɓantacciya shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya ce wa hadha, kuma wannan hadha addinu al-islami, wannan addini na musulunci, huwa dinul maqbulu inda Allah, shine addini wanda kadai shine karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wataala, annafi'u li sahibihi, wanda zai amfani ma'abocinsa. Qala Allahu azza wa jal, Allah maɗaukaki yana cewa inna ad-dina inda Allah al-islam, kadai addini a wurin Allah shine musulunci. Duk wanda yayi wani addini ba musulunci ba, to a wurin Allah ba addini ba ne, yayi wani abu daban. Fa qala Allah kuma yana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Duk wanda ya nemi ko ya riki wani addini saɓanin musulunci, ya riki wani abu saɓanin musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu, to ba za a taɓa karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a lahira zai zama cikin tababbu hasararru. Duka wannan ayoyin suna nuna mana mi cewa da ma'ana wannan keɓantacciya ta addinin musulunci, addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine addini wanda har tashin kiyama shine Allah zai yake karɓa. Duk wanda ya yi wani abu bayansa, to hasara ce, taɓewa ce a gare shi. Yace wa hadha al-islam huwa al-islam alladhi imtanna Allahu bihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ummatihi. Wannan kuma addinin na musulunci shine addinin da Allah ya yi baiwarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan kama wani kashe ne Allah ya buga a cikin Alkur'ani cewa al yawma akmal, kamar yanzu ai in kai wani abu kana fe'a ne ya melo kaza ko. To kamar wannan aya ta nuna al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Kamar an zo ƙarshe conclusion ta cewa addini ya cika, kuma Allah ya yarda da wannan musulunci a matsayin shine addini, cewa da ya cika wannan ni'ima, tunda addini ni'ima ce, babu ma ni'imar da ta kai addini. Duk ni'imar da Allah zai ma in ba ta addini ta yi ta. Sai nan za mu dakata insha Allah. Duk ni'imar da Allah zai ma, ko ka hi kowa kuɗi ko ka hi kowa mulki, in dai baka da addini to ka hi kowa taɓewa. Dan talakan nan da bai da komi, bai da ikon komai, ko bai da kodala, in dai yana da musulunci ya hika. Ko ba za ka gane wannan ba sai an tsaya gaban Allah ranar tashin kiyama. Don haka addinin musulunci shine addinin da Allah yake yarda da shi ila yawmil qiyama. Duk wanda ya riki wani addini kuma bayan wannan, to a duniya yana yin aikin banza, sannan kuma a lahira zai zamanto cikin hasararru. Allah shi kare mu. Nan za mu dakata, inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.